Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya datar da mu ga sawab da daidai abin da yake cikin wannan karatu da za mu karanta. Allah ya sa ikhlasi a cikin Fatiha da Salatul Fatih. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mu ɗora karatun yau na cikin suratul Baqara daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Allah yake cewa kamar yadda muka aiko muku annabi daga cikinku yana karanta muku ayoyinmu, wa yuzakkikum, yana kuma tsarkake ku daga shirka, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, yana kuma sanar da ku littafi shine Qur'ani, wal hikma, da kuma hikimomi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da ba ku kasance kun sani ba na harkokin ku na addini, na rayuwarku da kuma harkokin ku na yau da kullum, saboda addinin musulunci bai bar komai ba sai da ya koya wa mutane. Malamai suka ce kama arsalna, wannan kamancece ne da aka faɗa, kafu tashbih, tana da alaka da ayar da ta shige ta baya, wadda Allah yake cewa wali utimma ni'mati alaikum, dan na cika muku ni'mata a gare ku, wa la'allakum tahtadun, ko kwa shari'a zuwa hanya madaidaiciya. Allah ce to kamar haka ne maka aiko muku rasulan minkum, annabi daga cikin ku wanda yake karanta muku ayoyinmu. Allah yana maimaita wannan shari'a da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, ita wannan shari'a ita farko ita ce wadda Annabi Ibrahim ya addu'a yake cewa Allah ya aiko annabi a cikin mutanen Makka wanda zai riƙa karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, kuma yana kuma sanar da su littafin Allah da hikimomi, kuma yana koya musu addini. To shine Allah yake nuna cewa wannan addu'ar a nan gurin gashi ta karbu, cewa gashi lokaci yayi Allah ya aiko wannan annabi da Annabi Ibrahim ya addu'a, ya ce aiko shi a cikin mutane da zai koya musu Qur'ani da hikimomi kuma ya sanar da su harkokinsu na addini. To wannan kaga wannan aya tana nuna mana amsa addu'a ce wadda Allah yi addu'ar da Annabi Ibrahim Allah alaihi salam yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ne fa ake so dan adam, duk abin da ka sa gaba a duniya ba sai lokacin yayi ba, kai addu'a da wuri. Ko ƴaƴanka ne tun suna ta ƙanana kai ta musu addu'a, Allah ka shirye su, ka sa su a hanya, Allah ka sa su zama yara na gari. Ba sai a biya ta so ba ka fita a guje kai ta neman addu'a. Kamar yadda ake cewa ka ambaci Allah a cikin lokacin da kake cikin yalwa, fi rakha'i ya'rifka fi shidda, Allah shi kuma sai ya taimake ka lokacin da ka shiga cikin tsanani. Kada ya kasance tsakaninka da Allah, tsakaninka da addu'a sai lokacin da buƙata ta taso maka ko lokaci ya kure maka. Kullum ka ɗauko wa kanka wani lokaci da zaka zauna kana ambatan Allah, kana neman tsari da musibin duniya, kana neman alheri, abubuwan duk za su zo nan gaba ya kasance kayan musu tanadin addu'a. Ba sai a biya ta so ba ka bi shi a guje. Kullum ya zama kana da addu'a da kake ta Allah ya buɗo maka abubuwa, ya zama kana da addu'a da kake Allah ya kare ka da abubuwa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya wannan addu'a shekaru masu tsawo. To yawanci in mutum ya irin wannan addu'a kafin abu ya taso, kai ta addu'a, kai ta addu'a kafin abin ya zo, wallahi daga abin ya zo sai ga kamar wato ya zo ya shige, kai mamaki yadda abin ya kasance. To kaga nan gurin addu'ar na Ibrahim gashi Allah ya amsa ta. Kuma abin da nake faɗa na biyu shine Allah a cikin Qur'ani gabaki ɗaya yana ta jaddada mana ba abin da Allah yake gani shine cikakkiyar ni'ima da baiwa da zai wa mumini ko ɗan adam gabaki ɗaya ma wadda ta fi shari'a, ya sa shi akan hanya madaidaiciya, ya sa shi akan harka addini da kuma shari'a. Tunda Allah ya ƙara bayyana mana a wani guri, kaga nan ya faɗa ya ce Ya aiko annabi. To akwai ayar da yake cewa kuma laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim. Yana cewa Allah, tabbas Allah yayi baiwa ga mu'minai da ya aiko musu da wannan annabi a cikin su, yana karanta musu ayoyinsa. Sannan kuma ya ƙara gaya mana a wani guri, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙara jaddada musu wannan ni'ima, yake cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Matan manzo Allah, ku rinka tuttunowa abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na daga ayoyin Allah da hikima. Sannan Allah ya karewa mutanen Makka ma gabaki ɗaya cewa wannan baiwar da ya turo musu babu baiwa kamata, yake ce musu huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shine wanda ya turo, ya aiko annabi a cikin ummiyin, mutanen da suke ba sa rubutu ba sa karatu, dan ya koya musu wannan ilimi. To kaga ba wani abu da Allah yake nunawa cewa ni'ima ne, baiwa ne, rahama ce ga al'umma gabaki ɗaya kamar ilimi. To kai kanka dan adam, ba abin da zaka samu wanda zai fi maka baiwa a cikin duniya da lahira kamar ka sami ilimi da aiki da shi da shirya. Wannan ita ce hanya madaidaiciya da babu kamar ta. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah yake cewa fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku, washkuru li, ku gode min, wala takfurun, kada ku butulce min. Malamai suka ce asalin zikiri ko zikiri mafi muhimmanci shine zikirin da ake yin sa a zuciya. Amma saboda yawancin zikiri da baki ake yin sa, kuma yana haɗe da zuciya, kuma na baki aka fi ji, sai aka ambace shi da zikiri. Amma ainihin zikiri idan ya kasance da baki, zuciya ba ta yi, to wannan zikirin darajarsa ba ta kai darajar zikirin da yake a cikin zuciyar mutum ba. Dan ana so mutum in zai ambaci Allah ya kasance abin ya je har zuciyarsa, kada ya kasance baki ne kurin yake zikiri. Saboda haka akwai zikiri da mutum zai yi shi yana karanta shi, zaka ji zuciyarsa tana jin wannan zikirin, tana amsawa da ikhlasi da tsoron Allah, Allah kurin yake tunawa. To nan zikirin ya fi lada, ya fi girma akan wanda kurin yake zikirin da bakinsa baya tuno Allah. Wannan zikirin nasa bai kai darajar wanda yake zikirin da zuciya ba a cikin nutsuwa da kuma wanda yake yin sa zalla. Shi kuma zikirin Allah subhanahu wataala kala kala ne, kamar yadda muka sani. Akwai zikiri na sunan Allah daban-daban wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na ambatan Allah. To shi dai in dai zikiri yayi mutabaka, yayi daidai da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, to shine zikiri da ake mafi a'ala. Idan mutum ya zo da wani zikiri wanda ba manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane, sai a duba a gani idan yayi karo da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo bai koya wa mutane ba, to wannan zikirin shine za a ce yayi karo da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba za a yi shi ba. Amma in dai yayi mutabaka, ba sabawa yayi ba da abin da manzo Allah ya koyar, to wannan ba dalilin da za a ce ba za a yi shi ba, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata a gurin Nasa'i, wanda manzo Allah yake cewa, yake addu'a, yake cewa as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak, Allah na roƙonka da kowane irin suna ne naka, sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka san da shi wani bawa daga cikin bayinka. To kaga manzo Allah ya nuna mana a nan gurin akwai wani suna na Allah ko wani ambato da Allah zai iya sanar da wani bawa ba tare da kowa da kowa ya sani ba. Kamar ne fara a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane da yawa da suka zo da addu'o'i da kiran da sunan Allah, sai manzo Allah ce yayi. To kuma baka da dalili da zaka ce wannan abin ya yanke ba a yin sa. Saboda haka duk wanda ya zo da wani ambatan Allah ko wani salati, abin da za mu duba kurun mu ga yana da asali a cikin addini. Idan ba karo yayi da abin da manzon Allah ya koyar ba, to ba za ka ce ba daidai ba ne ba, saboda manzon Allah ya ce aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka san da shi wani ɗaya daga cikin bayinka. To sannan kuma akwai adaduduka da ake faɗa na salati. Dan aka samu waɗansu malaman su ce in za ka yi salati ba za ka ɗauki wani adadi ke ba, sai dai kurin kai ta salati. In za ka yi istighfari ba za ka zauna ka ce za ka yi istighfari 1000 ba, sai dai kai ta istighfari inda ka gaji ka tashi, ba wani zancen adadi, saboda adadi bai zo da asali a cikin addini ba. To ita ma wannan magana gaskiya ba daidai ba ce ba. Za ka iya zuwa ka ce za ka yi adadi 1000 ko 2000 ko 3000 na salatin annabi ko na hailala ko na istighfari ko na duk ambatan Allah da kake so, ka ɗauki wani adadi, saboda akwai shiryawa addini akan haka. Wanda suke cewa ba a adadi, gaskiya ba su duba zancen sosai ba. Abinda za ka nuna cewa ka san ambatan Allah za ka iya masa adadi, saboda shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a rana Yana istighfari so 70. Kuma sannan a wata ruwaya ya faɗa ya ce yana istighfari so 100. To kaga wannan adadi ne ya shi.
Na'am.
Sannan akwai hadisin Muslim da ya fitar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ɗan adam an halicce shi a bisa gaba 360. Wannan hadisin ya cikin Muslim.
Na'am.
Cewa duk wanda ya zauna ya istighfari a rana so adadin wannan 360, ko kuma ya hailala ko ya tasbihi ko ya ɗauke wani abu akan hanya, ya wannan aiki so 360 a rana, to na faqad zahzaha nafsahu minan nar, wannan ya tsirar da kansa daga wuta. To kaga nan manzo Allah ya ba da adadi 360.
Na'am.
Saka ba wanda zai zo ya ce ba za ka ɗauki wani adadi na salati ka sawa kanka ba, saboda manzo Allah bai ce ai 1000, bai ce ai 2000 ba. Kaga nan dai 360 manzo Allah ya ba da ita. To tunda ya ba da 360, kaga ba dalilin da zaka ce ba za a yi 400 ba. Ko in manzo Allah yana istighfari sau 100 a rana, ai mu laifin mu ninkin ba ninki ne bila adadin, sai mu ce za mu yi 1000. So gaskiya akwai tashdidi da tsanantawa da zuwa da abin da baya cikin addini, ka zo ka rinka kallaba mutane abin da Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, ka ce babu kaza kurin saboda ra'ayinka da wata fahimta ka.
Na'am.
To kaga adadi ya tabbata kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin Muslim cewa an halicci dan adam a gaba 360, wanda ya istighfari ko ya tasbih ko ya halala sau 360 ya nisar da kansa da wuta. Haka kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai wanda suke cewa ba za a karanta kowane salati ba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa mutane. To wannan shi ma kama abin da ya kama da zikiri ne wanda aka ce in dai ba abin ya zo da karo da abin da manzon Allah ya koyar ba a cikin abin da ake faɗa, in dai an duba shi ba karo ya da abin da manzon Allah ya koyar ba, shi ma za a yi. Dan cin a lokacin manzon Allah an samu sahabbai su ne manzon Allah salati kala kala. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam ba salati ɗaya ko biyu ya koya wa mutane ba, ya koya wa mutane salati kala kala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi.
Na'am.
Kaga yayi salati a matansa ne, wannan salati ma ban ji ana yin sa da yawa ba, wa ala azwajihi. Sannan ya koya mutane salati Ibrahimi, ya koya salati kala, akwai salati kuma da Sayyidina Ali yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan.
Na'am. Na'am.
To saboda haka in dai ba salatin ba ne yayi karo da wata koyewa ta addini wadda babu ita, baka da dalilin da zaka ce ba za a yi wannan salatin ba. Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, wanda shine sharhi mafi muhimmanci mafi girma wanda duniya ta fi karɓar sa akan Sahihul Bukhari, ya kawo cewa duk salatin da mutum yayi in dai akwai ma'anar salati da taslimi a ciki karɓaɓɓe ne. In dai ka ce Allahumma salli wa sallim, to duk abin da ka kara na yaban annabi na falala ba wanda zai ce maka salatin ka bai ba.
Na'am.
Ibn Hajar ya faɗi wannan maganar a cikin Fathul Bari cewa in dai ka zo da salati akwai ma'anar salati da taslimi a bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓe ne. Duk wanda ya ce maka ba za ka yi wani salati ba sai wanda aka rawaito, shi ma ya shaddada kuma ya zo da abin da baya cikin addini. Saboda haka a wannan magana malamai ne wanda duk duniya ta yarda da ilimin su. To idan baka yarda da maganar ba sai ka ce ni ra'ayi na kaza, amma kaka kallaba mutane ka ce duk abin da mutum ya kuskure.
Na'am.
Yawwa. Sai kuma abin da ya kama wanda ya shige wannan, irin mutane su haɗu su halka ai zagaye ana zikiri. To kaga mu da muke cewa muna sunna, da wuya ka gama mun yi halka muna zikiri.
Na'am.
Mun yi zagaye kamar halka da ake ta zagaye a rinka ambatan Allah, wanda kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da aka Tirmidhi ya rawaito shi, sannan kuma a bayan Tirmidhi Ahmad shi ma ya rawaito hadisin. Manzo Allah yake cewa idza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kuka shige da dausayin aljanna ku tsaya ku kiwo a gurin. Sai suka ce ya Rasulullahi, me dausayin aljanna? Sai ce hilaqu zikir, halka inda mutane suke zage suna ambatan Allah. To kaga mafi yawan da muke cewa Allah suna ne da wannan suna mun aje ta saboda ta yi karo da ko ba mu ga malaman mu suna yi ba, kuma har ta kai ta wanda suke ma mana cewa ba daidai suke ba. Amma kaga wannan hadisin sahihi ne, dan Albani ma ya sahaha shi. Ahmad ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, akwai Bukhari ma ya fitar da shi a cikin wani littafin sa ba sahihi ba. Saboda haka kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda mutane suke faɗar abin da ya daidai ra'ayinsu, ba lalle ba ne ya zama shine abin da addini ya yarda da shi. Kuma abin haushi waɗannan abubuwan an yaɗa su a cikin mutane, mutane da yawa sun ɗauka haka ne, bayan ra'ayin mutane ne ba ra'ayin addini ba ne ba.
Na'am.
Sannan kuma akwai dalilai da suke nuna cewa halƙoƙin nan na zikiri mutane su taru suna ambatan Allah, akwai dalili a kansa. Akwai hadisin da Muslim ya fitar cewa manzo Allah yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahatan, Allah yana da mala'iku wanda suke yawo a duniya suna bin hanya hanya suna neman wanda suka zauna suna ambatan Allah. Yace idan aka samu wanda suke ambatan Allah ɗin nan, sai mala'iku su suka kwalla wa ƴan uwansu kira cewa halummu, ku zo mun samu abin da muke nema, ku zo mun samu abin da muke nema. Sai su zo su zauna a gurin waɗannan mutane wanda suke ambatan Allah.
Duk da yake waɗansu malamai sun ce zikirullahi, in aka ce zikirullahi ba lalle ba ne sai an zauna ana zikiri, ana nufin majalisi na ilimi ko majalisi na karatun Qur'ani. Amma a cikin dai Fathul Bari, shi Ibn Hajar ya ce in aka ce zikirullahi ba sallah ake nufi ba, ba ilimi ake nufi ba, saboda Allah ya raba ilimi da sallah da zikirinsa a cikin Qur'ani. Yana cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantu faqimus salah. Yace idan kun gama sallah ku ambaci Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Yace fa idza ma'anantu, idan kun nutsu kuma faqimus salah, sai ku tsaya da sallah. Kaga ya zancen zikiri daban, ya zancen sallah daban. Kuma a cikin Qur'ani Allah yana gaya mana inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Kaga ya gama zancen sallah a nan gurin, sai ce wala zikrullahi akbar, ambatan Allah kuma shine gaba. To saboda haka akwai wurare da yawa da aka nuna cewa zikiri, halka ta ilimi ita ma ambatan Allah ce, amma zikiri kuma a zauna ana ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana sati annabi, shi ma zama ne mai zaman kansa a cikin addini. Ba lallai ba ne zama abin da ake cewa babu wani taro da za a zauna ana ambatan Allah zalla ba karatu ba. Akwai wannan a cikin addini, kamar yadda aka tabbatar da hilaqu zikir. Sannan kuma akwai abu da waɗansu malaman suke korewa da wajen ambatan Allah, suke cewa ba za a zo a haɗa baki ba ana yin ambato ana cewa la ilaha illallah ko astaghfirullah. Suna kafa waɗansu dalilai wanda su ma ba su da dalili a fili sarihi daga manzo da yake cewa kada a zauna a haɗa baki a yi zikiri. Tunda manzo Allah ya ce wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗaki na ɗakin Allah ba suna ambatan Allah. Kaga ai akwai alama cewa tare suke, tunda ya ce sun haɗu suna ambatan Allah, wai tadarasunahu. Kaga tadarasunahu mufa'ala ce, tare suke, mufa'ala ce, suna yi tare. To kaga ka zo ka ce ba za a haɗa baki ba, kana buƙatar dalili mai ƙarfi da zai kore wannan mufa'ala ɗin da ta zo a cikin wai tadarasunahu bainahum. Duk da yake akwai hadisi da ake kawowa na Ibn Mas'ud cewa an samu waɗansu mutane a masallaci sun aske kansu, ɗaya daga cikin su yana cewa ku ce astaghfirullah 100, sai su ce astaghfirullah 100, ku ce la ilaha illallah 100, sai su ce la ilaha illallah 100. Sai aka gaya masa, sai fito yake cewa da su, ai da kun irga ayyukan ku na laifi ya fi muku alheri, saboda ayyukan ku na alheri ba wanda zai bata a ciki. To sai suke kafa da dalili wannan cewa ya ce su daina irga ayyukan su na alheri ba zai bata ba, da ma sharrin su suka irga. To wannan ba hani ba ne, kurin yana gaya musu ne ku daina irga ayyukan ku na alheri saboda kada ku rudu, saboda ko mai kai 1000 kai 2000, ko ka irga ko baka irga ba, Allah ba zai bata maka da shi ba. Amma kada ka zo ka rinka ganin kai istighfari 2000 ko kai salatin annabi 2000, ka rinka samun rudi, kana ganin kai ka samu wani abu a wannan ya ruɗe ka. Shine ke cewa to ayyukan ku na alheri ba za su bata ba, ba sai kun irga su ba, amma da kun irga ayyukan ku na sharri da ya fi muku. To kaga shi ma wannan ba hani ba ne, kurin hani ne saboda kada su rudu. To kaga da irin waɗannan abubuwan wanda mutane suka shigo da su. Kuma ga maganar Nawawi, Imamun Nawawi yake cewa idan mutane suka haɗu suka ambaci Allah, ya ce shi ma mubahi ne kuma abu ne mai kyau a cikin addini. To saboda haka irin waɗannan abubuwan da ya kamata a rinka duba su, mutane su rinka sauƙaƙawa. Idan saɓani ya zo na addini ko ga inda kuka fahimta, in dai ba aya gare ka sarihiya ba ta ce kada ai kaza, ko hadisin manzo Allah a fili ce kada ai kaza, to shine zaka zo ka ce mutane ba daidai ba ne ba. Amma idan akwai malamai magabata wanda suke wannan aikin, kuma aka samu waɗansu malamai magabata su ma suka yi wancan aikin, to kaga sai ka ce ga ra'ayin malam wani wanda yake so yayi, ga ra'ayin malam wani wanda yake so yayi. Amma kar ka ɗau ra'ayin malami ɗaya ka kallaba wa mutane ka ce kowa sai yayi, saboda dukkan malaman nan da ikhlasi suka yi aikin, tsoron Allah suke, kuma suna da dalilansu da suka dogara a shi. Saboda haka wato shaddadawa ne addini, tanattu'i ne ka ɗauko ra'ayin malaman ka ce shi za a bi, ra'ayin waɗansu malamai ba shi da mazauni a wannan gurin. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku wanda kuka imani, ku nemi taimakon Allah, ista'inu, ku nemi taimakon Allah, bis sabri, da haƙuri, was salah, da sallah, inna Allaha ma'as sabirin, hakika tabbas Allah yana tare da masu haƙuri. Ista'inu, ku nemi taimakon Allah, bis sabri, da haƙuri, was salati, da sallah. Wato shi lamarin haƙuri da Allah yake ta ba mu labarinsa a cikin suratul Baqara tun kafin nan gurin ma, ayar farko da take cewa wasta'inu bis sabri was sala. Gashi Allah ya ƙara maimaita wannan ayar, ya ayyuhal ladhina amanu wasta'inu bis sabri was sala. Mutane suna ganin lamarin haƙuri kamar lamari ne na wasa. Lamarin haƙuri babban lamari ne mai girma a cikin lamarin addini gabaki ɗaya, da harkarka ta duniya, da harkarka da iyalinka, da kuma harkarka da Da abokanka, duk abin da kai haƙuri, daga ƙarshe sai ka samu nasara. Saboda ba komai ba ne haƙuri, haƙuri nasara ce. Idan ka duba harfan nasu ɗaya ne, nasr, sabr, kowanne akwai sadi a ciki. Kaga akwai sadi a cikin sabr, akwai sadi a cikin sabr da nasr, akwai ra, nasr, sabr, kowanne akwai ra a cikinsa. Abin da ya raba su kurin harafi ɗaya ne, ba da na. A cikin sabr akwai ba, an mata ɗigo a ƙasa. A nasr wannan ba sai aka mai da ɗigon sama. To komai hakikanin haƙuri shine nasara, amma sai an ɗauko wannan ba ta ƙasa a mai da ita sama. To saka lokacin da kake haƙuri ɗin da kake haƙurin nan, to kana kan nasara. Ko wani lokaci guda za a samu kurin sai a ɗauki wannan ba ta ƙasa a mai da ita sama, sai ga ya zama nasr. Dama manzo Allah ya gaya mana, ya ce wa annan nasra ma'a sabri, cewa bayan yanda za a samu nasara sai an hada da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb, cewa farin ciki yayi baƙin ciki yana tare da baƙin ciki, dole sai an shiga cikin baƙin ciki. Wa anna ma'al usri yusra. Saboda haka kuma haƙuri shine Allah ke gaya mana darajarsa a cikin Qur'ani. Kuma Allah ya nuna mana cewa ayyuka guda biyu su ne suke da ladan da ba wanda ya san adadin ladan su banda Allah. Na farko, Allah yake gaya mana a cikin hadisi kudusi cewa azumi, as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi nawa ne, ni nake ba da ladan sa, ba wanda ya san adadin ladan azumi. Qur'ani kuma yake gaya mana inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, masu haƙuri ana cika musu ladan su ne ba tare da lissafi ba, ba a kidayewa. Mai haƙuri Allah ya tashi bashi ladansa, to ladan nan nasa bashi da adadi. A duniya nasarar da zai samu ba ta da adadi, a lahira ma nasarar da mutum zai samu ba ta da adadi. To shi wannan haƙuri ɗin kala kala ne. Akwai haƙuri akan bauta Allah. Za ka ga yanzu bauta Allah ɗin nan, za ga mutane da yawa mun yi kasala a gurin ibada. Waɗansu sallar farilla ma sai ga da ƙyar suke, waɗansu sai sun haɗa su a lokaci guda, waɗansu duk abubuwa na addini sai ga mutane muna kasala saboda sakaci da kuma rashin haƙurin jurewa. To ana so mutum ya zama yana da haƙuri akan abin da Allah ya faranta maka. Ka tashi kai sallah asuba akan lokaci, ka fito masallaci, sannan kuma ka tashi kai kowace sallah akan duk abin da Allah ya nemi ka yi, ranka ba ta so, ka daure ka soke wannan nauyin, kai haƙuri. Sannan kuma haƙuri a cikin mu'amala da mutane ta yau da kullum, saboda yanzu inda musamman a wannan lokaci ƙasar na tamu inda ta lalace, cin amana ya yi tsanani, rashin gaskiya ya tsanani. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi, 90 cikin 100 sai ka kama an yi ruwan rashin gaskiya da rashin amana. To saboda haka idan kuma ka ce ba za ka yi haƙuri ba, ka rinka ɓatawa da kowa kenan. Dan duk wanda ka ce yayi maka ba daidai sai kun saba da shi, to shi kenan za ku ɓata da shi. To na gaba shi ma ƙara ɓatawa za ku yi da shi, gobe ma sai kun ƙara ɓatawa da shi. Saka idan baka yi haƙuri ba a cikin mu'amalarka da mutane, kurin za ka zama kai kaɗai kake tafiya, saboda dukkanmu muna da matsaloli kala-kala, abin ya lalace. To saka riba ka a rayuwa kurin shine kai haƙuri. Kuma duk abin da kai haƙuri da shi, wata sai ya zama maka alheri, sai ya zama maka alheri. Kuma ka duba Allah da ya tashi lissafa ma wanda za su fara shiga aljanna a cikin Surat Ali Imran, sai ke cewa lil ladzina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Da ya tashi zai fara lissafin aljanna sai ce as-sabirin. Da farko, siffa ta farko, masu haƙuri. As-sabirina, masu haƙuri, was sadiqina, da masu gaskiya, wal qanitin, da masu yawan bauta Allah. To kaga dai abin mamaki, da Allah ya tashi lissafo yan aljanna, siffa ta farko da ya fara faɗa su ne as-sabirun, as-sabirina, masu haƙuri. Kuma shi haƙuri yana da wata siffa: duk wanda ka gan shi yana da haƙuri, to akwai alama mutumin kirki ne. Duk wanda ka gan shi kuma ba shi da haƙuri, ya faɗa da wancan, kowa tsoron sa yake ji, dan yanzu zai iya bulbule maka da rigima, komai ya juye, to nan da alama ba mutumin kirki ba ne. Shi haƙuri siffa ce ta mutane na gari. Masu haƙuri alama ce cewa, kamar Allah inda ya gaya mana ayar, inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To duk wanda ka gan shi wallahi yana da haƙuri, ana cutar sa yana haƙura yana dannewa, to idan ka bibiya za ka ga mutumin nan akwai salaha, akwai wato gyaruwa, akwai lamarin Allah da yarda Allah a cikin lamarinsa. Amma duk wanda ka ga ba shi da haƙuri, ya faɗa da wancan, ya faɗa da wancan, daga an taɓa shi wuta ta tashi, kowa ma tsoron sa yake ji, saboda an san ba haƙuri wuta ce kurin. To wannan in ka bi shi addinin ma wallahi ba mutumin kirki ba ne, illa nadir alqalil, sai mutane kalilan wanda zaka iya samu. Ba za a iya cewa babu su ba, dan aka samu mutane masu zafi da yawa, amma kuma ba abu ne da yake faruwa na yau da kullum. Almuhim, haƙuri dai siffan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya haƙuri zai ga amfaninsa. Manzo da ya zo na a Maka shekara 13 yana ta haƙuri, ana kashe sahabbai, ana ƙwace musu dukiya, ana kashe maza da mata. To da aka yi haƙuri, kaga aka koma Madina, abin sai ya zama nasara. To kai ma rayuwarka ka ɗauki haƙuri ya zama maka wani sinadari wanda kake gina gaba da shi. In Allah ya taimake ka, za ka ci riba wannan haƙuri ɗin.
Saboda inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin. Allah yake cewa wallahi za mu jarrabe ku.
ولا تقولوا.
Na'am. Na'am, ce.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Allah yake cewa wala taqulu, kada ku rinka cewa liman yuqtalu fi sabilillahi, ga wanda aka kashe shi a cikin tafarkin Allah, ku ce amwat, sun mutu. Bal ahya'un, Allah ya ce bari wannan zance, rayayyu ne su, hum ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku ganewa, ba ku sani ba. Wannan aya tana bayani akan shahidai ne wanda aka kashe su a cikin yaƙi cikin ɗaukar karma Allah. Allah yana cewa waɗannan kada ku ɗauka matattu ne a cikin kabarin su, ya ce ba matattu ba ne ba, ahya'un, rayayyu ne. Wata aya tana cewa ma yurzaqun, ana azurta su. In ka ji an ce ana azurta mutum, to yana da rai, dan wanda ba shi da rai ba azurta shi, arzikin sa ya ƙare. To amma aya gaba tana cewa yurzaqun, ana azurta su. To wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, duk wanda kaga an kashe shi a gurin yaƙi ɗaukar kalma Allah, kada ka ce masa matacce ne, suna da rai a gurin ubangijinsu, ana azurta su. To wannan aya tana bayanin daraja da falala ta waɗanda aka kashe su a gurin yaƙi gurin ɗaukar kalma Allah. Dama suna daraja ba ƙarama ba, saboda darajar su ma waɗansu malaman suka ce idan sun mutu ba a yi musu wanka, ba a yi musu sallah, haka ake binne su. Aka ce za su tashi ranar alƙiyama da wannan jinin a jikinsu, da inda suka tashi gurin yaƙin nan har su je gaban Allah subhanahu wataala, suna da daraja mai girma. Kuma akwai sahabin ma da ya mutu, baban Jabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba Jabir labari cewa babanka ya gamu da Allah, Allah ya yi magana da shi. Sai ya ce yake roƙon Allah, sai yake cewa Ubangiji, da ma za ka mai da ni duniya in ƙara zuwa yaƙi a ƙara kashe ni, saboda abin da ya gani na falalan mayaƙa da suka mutu fi sabilillah. Sai Allah yake cewa ai na yi alƙawari cewa duk wanda ya mutu ba zai koma ba. To kaga wannan ladan da ya gani kenan. Kuma Allah yake gaya mana a cikin wata ayar cewa wanda suka mutu a gurin yaƙi ma har suna bishara ga wanda suka yi saura a duniya, cina cewa ku zo nan lahira, wa yastabshiruna bil ladina lam yahaqu min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. To akwai falala mai girma a gurin wanda ya fita yaƙi cikin ɗaukakar ma Allah. Sannan akwai, kamar inda muka sani, akwai waɗansu shahidai wanda ba a cikin yaƙi suka mutu ba, kamar da manzo Allah ke gaya mana, wanda ya mutu da ciwon ciki, da wanda gini ya faɗo masa, da alharik wanda wuta ta ƙona shi, da wanda ya lime a cikin rami a cikin ruwa. Duk wannan su ma shahidai ne, suna da alfarma mai girma. Amma malamai sun ce alfarmar hawa hawa ce, kamar su waɗannan darajar su bata kai darajar wannan wanda ya mutu a gurin yaƙi ba, amma su ma suna daraja, suna da alfarma ta shahidi. Su ne wanda ciwon ciki ya murɗe shi, wanda wuta ta kama shi a cikin gobara ya mutu, da wanda ya lime a cikin ruwa, da sahibul hadam shine wanda gini ya faɗo masa. Duk wannan albarka ce ta musulunci da yake yaɗa ta a cikin musulmai, don ya kasance an samu mutane da yawa sun samu falalar shiga aljanna, kuma samu daraja mai girma a cikin ranar alkiyama a cikin kabarurkansu. Walakin la tash'urun, Allah ya ce kurin ba ku sani ba ne ba. To saboda haka su waɗannan wanda aka kashe a gurin yaƙi, malamai sun yi magana kamar guda uku akan matakin da suke ciki a kabarinsu. Akwai wanda suka ce kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata cewa za ruhin su zai zama tsuntsu ne yana zagayawa a cikin gidan aljanna, suna cin duk abubuwan da suke so. Waɗansu malamai suka ce kuma za a dawo musu da ransu ne a cikin kabarinsu, suna samun ni'imomi na aljanna, suna ganin ta, kamar yadda aka ce kafirai su ma ana dawo musu da rai suna ganin wuta, suna shan azaba a kabarinsu, to su ma za a dawo musu da ransu ne a cikin kabarinsu. Waɗansu malaman kuma suka yi magana da ta faka girma ma, suka ce ai tunda Allah ya ce yurzaqun, ana azurta, in ka ji an ce ana mutum ana arzuta shi, to kama ana bashi abinci kenan, ana bashi ruwa, yana yin duk abin da yake na rayuwa. Tunda in ka samu balarabe ka ce ina wane, yana nan kuwa, sai ya ce maka hayyun yurzaq, yana da rai ana azurta shi. Tunda in dai mutum yana da rai, Allah zai azurta shi, zai bashi abincin da zai ci. Wa ma min dabbatin fi ardi illa ala Allah rizquha, duk wata dabba da take a bayan ƙasa Allah yana ci da ita arzikinta. To sai aka ce maka ga wani mutum ya mutu kuma yurzaqun, wanda ake azurta rayayye. To kaga kenan shine abin da ya kama da ci da sha Da bukatunsu na rayuwa ana bijirar musu da shi. To amma dai maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta farko ita ce wadda malamai suke akan ta cewa za a dawo musu, za a mai da ruhinsu ne kamar tsuntsaye, suna yau a cikin gidan aljanna, suna cin abin da suke so na kayan marmarin aljanna kala kala. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin. Allah yake cewa wallahi za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawf, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma karanci na ga dukiyoyi, wal anfusi, da rayuka, was thamarat, da kuma kayan marmari. Allah yake cewa bashirus sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Wato nan gurin Allah yana gaya mana cewa ɗan adam a cikin rayuwarsa, rayuwa ba ta rabo da masifa. Kullum in ka tsallake waccan sai wannan ta zo, in ka tsallake wancan sai wannan ta zo. Shi yasa aka jero mana waɗannan abubuwa. Saboda haka duk wanda kake ganin sa, duk ni'imar da yake ciki, shi ma akwai matsalolinsa. Ko da ya kasance akwai wani abu da yake bashi tsoro kullum, ko ya kasance yana samun yunwa, ko kuma ya kasance business ɗin nasa baya yiwa yanda yake so, ko kuma ya kasance wani qasmi min amwali wal anfus, ko kuma abin da ya kama da rasa rayuka, was samarat, ko kuma jin daɗi na harkar yau da kullum. Akwai malaman da suka fasa samarat a nan gurin cewa buƙatuttukan da mutum yake so, abin da ke nema na yau da kullum baya samun su. Kamar ce kana buƙata ko za ka yi aure, ko za ka sai mota, ko za ka sai wani abu na abin da kake so, ko za ka sai gida. Bukatun ka na yau da kullum suka ce su ne abin da ake nufi a samarat a nan gurin, ba lalle kayan marmari ba da mutum zai ci. Waɗansu kuma suka ce tunda an ce alju'u, to kaga an haɗa da abinci a can gurin kenan. To shine ƙarancin abinci. Wasu samarat sai suka ce shine bukatun ka na yau da kullum, abubuwan da suke damun ka. Wani abu lalle kana so ka ya zama maka larura, wata katifa ce kake so ka siya tunda akan tabarma kake ta ki siyuwa. To duk wanda kake gani na duniya akwai larurar da take damunsa, duk girmansa, duk kankantarsa. To saboda haka ba wani mafita a wahalar duniya na sai ka sa haƙuri a ranka, saboda ba wata marhala da zaka kai a duniya ka ce kai baka da buƙata. Tunda Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ya ku mutane dukkanin ku talakawa ne zuwa ga Allah, ba wani wanda yake shi mai arziki sai Allah. Inna Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Saboda haka lalle a rayuwarka, wal nabluwannakum bi shay'in min al khawf, Allah ya ce tabbas za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro. Ya kasance wani abu ne ke damunka a rayuwa, yake baka tsoro, kana tunanin kada abu kaza ya faru, idan kazan nan ya faru matsala ta lalace, ya zama abin yana baka tsoro. To wannan zai iya zo a cikin fuskoki kala kala. Wal ju'i, ko kuma ya kasance mutum ya rasa, baya samun biyan buƙata na abincin da zai ci, kullum da kyar yake samun abin da zai kai bakinsa saboda lalacewar tattalin arziki, ko saboda yaƙi da ake a garin, ko saboda tsadar abinci, ko abubuwa da ya kasance an jarraba mutum da abin da zai rinka ci. Wa naqsin min al amwal, ko kuma mutum ya samu tawaya a cikin arzikin hannunsa wanda zai rinka bukatunsa na yau da kullum. Wal anfus, ko kuma ya kasance an jarraba mutane da kisan rayuka, kamar abin da yake faruwa a garin nan. Sai ka ga wata, Allah ya kiyaye, ba nan garin ba, makotan nan namu, sai ka je ka ga mutum ana zaune a gari an zo an kashe mutane ba gaira ba dalili, ko kuma mutane suna cikin gidansu kullum a tsorace suke, za a iya afka musu a kashe su. To duk wannan wanda ake kashewa su din su ma jarraba ce. Wa samarat, ko kuma bukatun mutane na yau da kullum. Almuhim dai dole dan adam duk yanda yake sai ya samu jarraba ɗaya daga cikin waɗannan jarrabobi. Saboda haka sai Allah yake gaya mana mafita guda ɗaya ce, wa bashirin sabirin, kai bishara ga masu haƙuri. Saboda haƙuri shine zai warware maka matsalarka. Saboda ainihin warware matsala ba a cikin abin da ka samu ba ne matsalarka za ta warware. Yanzu idan buƙatar ka samu mota, to motar nan fa idan ka same ta za ka samu biyan buƙata ne nan da shekara 1, 2, 3, 4, 5, mota ta tsufa. Sai ka ji hankalinka ya koma kuma kamar baka da mota, wata kake nema. Idan wani abu kake nema na duniya, kana neman jari, da ka samu jarin kuma sai ka ga business ya buɗe, sai ka ga jarin ka kuma ya kaɗan, sai ka shiga damuwa, za a samu ƙarin kuɗi. Kana ƙara sa masu kuɗi kamar gishiri ne, kana ƙara shan su ruwan gishiri, kana ƙara ƙishirwarsa. Duk abin duniya haka ke, duk abin da kake ganin matsala ka za ta warware na duniya, to kamar mutum ne mai jin ƙishirwa ya sha ruwan gishiri. Ka san ruwan zurɗi baya kashe ƙishirwa. To duk harkar duniya haka cikin ba Allah ka koma ba. To saboda haka duk abin da kake ganin shine matsalarka, to ran da ka samu abu kuma ta sabon matsala ce za ta zo. Idan gida ne kake nema, Ka sami gida ɗan ƙarami, ɗaki biyu uku, kana nan wata sai ka ga iyalinka sun ƙaru, sai ka gida ya maka kaɗan, sai ka ji ana zancen to yanzu ya za a samu ƙarin gida, ko ya za a ƙara ɗaki a can gurin, ko kuma ka ji aure kake so ka ƙara, ka shiga damuwa, sai ka ji to gidan nan fa mun kaɗan. To shi ainihin buƙatar taka ta duniya da kake nema ba ita bace warwarewar matsala. Warwarewar matsalar, Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka ƙana'a. Shi da manzo Allah yake cewa alqana'atu kanzul la yafna, ita qana'a wata taska ce da ba ta ƙarewa. Idan kuma Allah ya baka haƙuri, ya sa maka albarka a cikin abin da kake da shi din, sai ka ga ka samu biyan buƙatar wato da za ta warware maka matsalolinka. Dama ita ainihin biyan buƙata a zuciya take, ba cin abin da yake hannunka ba ne. To saboda haka kaga nan gurin Allah ya kare mana bishara da haƙuri, wa bashirin sabirin. Allah yana cewa kai bishara ga masu haƙuri, saboda su ne za su fita daga cikin waɗancan matsaloli da aka faɗa. Kuma abin mamaki shine ka duba inda Allah ya haɗo musibin nan na duniya ga baki ɗaya, har da kisan rai da rashin abincin da za a ci, amma aya sai ya kewaye ta da haƙuri gabanta da bayanta. Aya da muka shige kayan kafin wannan ita ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Kuma sai a ƙara cewa bashirar sabirin. Kaga duk musibin nan na cewa bi shay'in min al-khawfi, tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da rashin tattalin arziki, talauci, wal anfus, da kashe rayuka, was samarat, da biyan buƙata, sai Allah ya ce wa bashirar sabirin. Kuma kafin ita ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Kaga haƙuri ne a gaban waɗannan musibin, haƙuri ne a gaban su, haƙuri ne a bayan su. Saboda haka kenan mafita daga cikin waɗannan musibu shine mutum ka haƙuri, ka miƙa lamarinka ga Allah, kana ta addu'a, sai ka ga Allah ya iya maka abin da ba za ka iya wa kanka ba, sai ka ga matsalar ta warware maka ta inda baka zato. Idan ku kace tsumin ka ne ko dabara ka zai baka, kai ta wahala, da ƙarshe sai ka kana ta wahala amma ka koma ga Allah ba, biyan buƙatar ba za ka same shi ba. To saboda haka wa Bashir sabirin, Allah ce kai bishara ga masu haƙuri, saboda su ne za su tsira daga cikin waɗannan musibu. Kamar da ce kai musu bishara su masu haƙuri, to bai faɗi bishara da za a yi musu ba. To bisharar da za a yi masu haƙuri shine waɗannan musibin da aka jejjero su, su ne za su tsira daga cikin waɗannan musibu. Allah ya kawo masu mafita ta inda suke zato da ta inda ba sa zato. Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah yana cewa su waɗannan masu haƙurin da aka ce a musu bishara su ne allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗannan wanda idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ji suna cewa inna lillahi, mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma ga Allah subhanahu wata'ala za mu koma. To saboda haka wannan ƙarin ishara ne, ƙarin haske ne ga masu haƙuri, cewa lalle bayan mutum ya yi haƙuri sai kuma mutum ya haɗa da addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga sun yi haƙuri din, kuma sai Allah ce ga irin addu'ar da suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda mutum ya faɗo wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa abdilni khairan minha. Allah ka bani lada a cikin wannan musibar ta haƙurin da nake, kuma ka canja min abin da ya fita alkhairi. Dama duk waɗancan musibin da aka faɗa, idan suka same ka kai haƙuri, ka san Allah ne ya ɗora maka, kuma ka miƙa lamarinka, to kana cikin ibada. Dan manzo Allah ce ba wata damuwa da za ta samu mumini, hatta kaya idan ka taka ta, kai haƙuri, ka san Allah ne ya ɗora maka, to wannan taka kayar shi ma ya zama maka lada. To kaga duk mutum ya zama kana cikin kuncin rashin kuɗi, ko kuma kana cikin wani tsoro ko wata damuwa, ko kana ta haƙuri da buƙatunka da suka sha ma gaba, ka san Allah ne ya ɗora maka kuma shi zai sake maka, to kana cikin haƙuri. To sai kuma ka haɗa da addu'a, ka koma gurin Allah bayan ka yi haƙuri, ka runguma haƙuri, sai kuma ka koma gurin Allah kana gaya wa Allah da daddare, Allah kai kake da duk abin da yake cikin sama, kai kake da duk abin da yake cikin ƙasa, kai kake da mukullin dukkan arzikin da yake a duniya. Ya Ubangiji Allah, wannan abin ba komai ba ne a gurinka. Allah ni mabukaci ne, ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da dalilin da zan samu. Allah ka bani a cikin taskarka. Kana gaya wa Allah. To wannan ishara ce ga irin addu'ar da mutum zai, kamar yadda Allah ya ce mana alladhina idza asabu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga kuma addu'ar da manzo Allah ya gaya mana wadda ake karawa akai, kuma ka tashi da daddare kana gaya wa Allah, sai ka ga Allah ya kawo maka mafita daga cikin wannan musiba da ake ciki. Idza asabatu musibatun, idan musiba ta same su, musiba kala kala ce a duniya da take samun mutane. A cikin dai wanda suke da rai, ba musibar da za ta samu mutum kamar musiba addininka.
Ya kasance kai musibarka a cikin addinin ka take. Shine manzo Allah yake addu'a yake cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Allah kada ka sa musibar mu ta zama a cikin addinin mu. Ya kasance an jarrabe ka da wata musiba ta addini baka yin sallah, to ba wanda ya fi ka musiba. Ko kuma ya kasance kana da dukiya a jarrabe ka baka fitar da zakka, to ba musiba da tafi wannan. La musibata a'zama min musibati din, ba musiba da tafi musibar addini. Ko kuma ya kasance abin da Allah ya neme ka kai na addini baka yin sa, ko kuma abin da Allah yana ka a fili na musiba ka je ka rinka tsallake masa, ya kasance dan adam wal iyazu billah mutum ya faɗa cikin lamarin zina, to ba wanda yake da musiba da tafi musibar ka. Har wanda bai ci abinci ba ka fi shi musiba wanda ba ya samu abinci, saboda ba musiba da tafi musiba addini. Ko kuma ya kasance an jarraba mutum da musibu dai na saban Allah ko na shan giya ko na kaza, to ba musibar da zaka samu a duniya gabaki ɗaya wadda tafi musibar da aka jarrabe ka a cikin addininka ta rayuwa kenan. Bayan rayuwa kuma a cikin abubuwa da ake da su ba musibar da tafi musibar rasa rai, a ce an yi mutuwa. Saboda duk abin da ka gani arzikin duniya dan adam ne ya shi, kuma duniya gabaki ɗaya ba ta kai darajar dan adam saboda shi ya yi ta. To saboda haka idan wata mota ce, to gwanda motar ta lalace da mutum ya mutu. Idan wani gida ne, gwanda gidan ya rushe da mutum ya mutu. Idan wani jirgin sama ne, gwanda ya faɗo da mutum ɗaya ya mutu. Saboda ba abin da yake da daraja musiba da tafi komai a duniya kama a ce an rasa rai, ita ce babban musiba. To saboda haka shi yasa dama aka ce ba musiba da tafi kamar zubar da jini da kashe rai. Kaga Allah subhanahu wataala ai da ya tashi faɗar musiba da mala'iku suke ganin ɗan adam zai a duniya, cewa suke qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Allah zaka sa a bayan ƙasa ne wanda zai barna ya rinka zubar da jini? Saboda ba shi wanda zai rinka rusa gidaje ba, ko wanda zai rinka kona gidaje, ko sai suka ce wanda zai rinka zubar da jini. Saboda babu musiba, babu fitina, ba barnar da tafi kisan kai. To kuma babu asarar da tafi rasa rai, saboda duk abin da kake gani an yi asararsa, to dan adam ne zai gyara wannan abu. To shi yasa dama aka ce kamar ilimi ma karewarsa karewar malamai. Yanzu duk malamin da ya mutu ba ƙaramin asara ake ba, saboda ilimin da yake da shi duk wanda za su zo baya ba lallai ba ne su zo da irin wannan ilimin nasa. Wani abu da Allah ya haska masa ba lallai ba ne su zo da shi. Duk wani mutumin da zai mutu a cikin wata harka da ya kore ma ta duniya, to ba lallai ba ne bayan sa akwai wani abu na ilimi da zai tafi da shi wanda ba lallai ba ne ya dawo. To saboda babu musiba a cikin al'arad da ta kai musibar rasa rai. To saboda haka akwai kisar Ummu Salama, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mijinta ya sake ta, kuma mijinta babban mutum ne, Abu Salama, wanda suka zo da shi daga Maka. To saboda haka da mijinta ya mutu, babban mutum, sai take cewa ita yanzu ya za ta samu wanda ya kai darajar wannan miji? Sai manzo Allah ya gaya mata wannan addu'a, Allahumma ajirni fi musibati wa abdilni khairan minha. To saboda haka Ummu Salama ta riƙa karanta wannan addu'a, amma tana cewa to yanzu ita wa za ta samu wanda ya kai darajar mijinta, wanda ya kai wato matsayin mijinta? To da ta riƙe addu'ar nan gida hannu biyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aure ta.
Na'am.
Kaga Allah ya amsa mata addu'a ta da abin da ya fi ma mijin nata. Saboda haka duk abin da kake gani ka rasa dan adam na duniya, Allah zai iya mai maka da shi, ya mai maka da wanda ya fi shi, in dai ka yi imani ka riƙe Allah. Sa kada ka ji tsoron wani hali da ka shiga ciki na rashi ko na damuwa ko baka da shi ko ka shiga musiba ko wani abu da ka rasa, Allah zai iya baka wanda ya fi wannan in dai ka riƙe addu'a da haƙuri, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya wa ita wannan Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
Amin.
Sannan kuma addu'ar nan da aka faɗa mutum ya riƙa yin ta, ana so mutum ka riƙa yin addu'a da zuciya da ikhlasi da nutsuwa. Kar ka zo kana addu'a baka tara hankalinka ba, ka zo kana addu'a babu nutsuwa a ciki, ba mai da hankali. Akwai hadisi manzo Allah ya riƙe cewa inna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin. Allah baya karɓa addu'a da wanda yake rafkananne yana wasa a addu'a. Za ka yi addu'a, kai alola, ka samu guri mai kyau, ka yi nafila, ka zauna, ka ɗau carbinka, ka shiru, kana neman Allah ya kawo maka ɗauki.
Na'am.
Ka tara hankalinka, ka tabbata ba wanda zai maka wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Ka hango ga kaka a gaban Allah kana gaya Allah bukatunka, to sai Allah ya kawo maka ɗauki. Amma ba a so mutum ya rinka addu'a bai tara hankalinsa ba, yana wasa a cikin addu'ar. To wannan addu'a manzo Allah ya ce tana samun jinkiri.
Na'am.
To saboda haka waɗannan su ne abin da aka faɗa na ɓangaren musulmi, cewa duk abin da ya samu musulmi na hammi, na damuwa ko na baƙin ciki, har kai da mutum ya taka in yi haƙuri, shi ma Allah zai ba shi ladansa. To haka shi ma kuma kamar inda kake samun lada a cikin duk abin da ka samu na musiba da kankantarsa, to ana so shi ma kuma duk abin da kake so na alheri, ko da ka fi ƙarfinsa, ka neme shi a gurin Allah. Dan an ce a cikin wani asar cewa ku tambayi Allah komai har gishirin da za ku sa a miya.
Na'am.
Kai dan adam kai ga Allah kake.
Baka da ƙarfin komai, baka da wani fawa, baka da wani isa sai isa Allah. Saboda ka har gishirin da za a saka a miya, ka ce Allah ka bani gishirin da za a saka a miya.
Na'am.
Komai kar ka ce wai kai kafi ƙarfin wannan abin. Duk kankanta abu ka tambayi Allah. To idan ka miƙa lamarin ka ga Allah, Allah ya san baka da gaba baka da baya sai shi, to shi kuma sai iya maka. Shine aka ce har gishiri na miya da zaka saka shi, ka roƙi Allah subhanahu wataala sai Allah ya baka shi. Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wataala yake cewa ula'ika, wancanan ka su waɗannan mutane da aka faɗi siffofinsu da haƙurinsu da addu'ar da suke yi, wanda suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yake cewa ula'ika alaihim salawatu min rabbihim, waɗannan mutane suna da gafara da yabo da kuma lada a gurin Allah subhanahu wataala, wa rahmatun, da kuma wata rahama ta musamman da Allah ya tanada musu. Wannan rahama ɗin za ta kasance rahama ce ta duniya da rahama ta lahira, saboda lahira za su samu rahama ta tsira da kuma ni'imomin aljanna tun daga kabarinsu. A duniya kuma za su samu rahama.
Na'am.
Saboda idan Allah ya sa ka samu haƙuri ka miƙa lamarinka ga Allah, rahamar da za ka samu a zuciyarka za ka ji kamar garwashi ne aka zuba masa ruwa. Shi yasa za ka ga wanda ya tawakkali ga Allah, ya dogara ga Allah, duk musibar da za ta same shi ba zai ma motsa ba, sam abin ma ba zai dame shi ba, saboda ita zuciya ita ce take da damuwa. Amma idan kana da haƙuri ka dogara ga Allah ka miƙa lamarin, ba wani abu na duniya da zai firgita ka. Akwai wani mutumi da na sani yana da dukiya, idan ya asara a cikin dukiyarsa ko ya rasa wani abu, an aka zo ana masa jaje sai dariya ya ce malam, shi kuma wanda ya mutu yayi, wanda ya rasa rasa gabaki ɗaya asarar rasa ya zai, ni fa dukiya na rasa. To yanzu wani yana can shi ran gabaki ɗaya asararsa, shi kuma ya zai wannan mutum. To kaga babbar asara idan ka rasa ranka, duk abin da ke da shi ai shi ma kai asararsa. To dan an ban maka ranka an ɗauke maka mota, ko an ban maka ranka an ɗauke maka wani abu na duniya, to ai musibar ka bata kai musibar wanda ya rasa ransa gabaki ɗaya ba ya tafi. To saboda in dai zaka hango wannan ka ce Allah ya ban maka babban ni'ima da ya baka da ranka, ko me ka rasa zaka iya samun sa, ai zaka samu nutsuwa a ciki. Sannan kuma idan ka san cewa duk abin da ya same ka lada ne Allah yake yi maka, Allah ya jarrabe ka da shi, Allah lada ne zaka samu a cikin jarraba nan taka, shi ma zaka samu nutsuwa. Sannan wani lokacin kuma ana jarraba mutum ne da wani abu don a baka babban lada. Yanzu ka kama Annabi Ibrahim da ya shekara 100 bai haihu ba, yana ta addu'a, ka ce babban mutum a gari bai haihu ba shekara 100. To kaka mutum zai shiga mutuƙar damuwa, kaka annabin Allah kana so ka ga bayanka amma baka da haihuwa. Ya ta haƙuri, ya ta haƙuri. To wannan lokacin haƙurin da kake yi, to kamar abin ne ake dafa maka shi bai gama dahuwa ba. Idan ya gama dahuwa aka baka shi, za ka yi mamakin girman sa. To amma kaga da Allah ya tashi bashi haihuwa, sai Allah ya bashi waɗanda duk su suka haifi annabawan duniya. Annabi Ismail ta cikin sa manzon Allah ya fito, Annabi Ishaq ta cikin sa, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf da Asbat duk ta ciki suka fito.
Na'am.
To kaga haƙurin nan da yake yi, kamar kana jiran abu ne lokacin sa bai ba. Kamar mace ce mai ciki, tana da ciki amma tana gaggawa ta haihu wata 5 ko wata 6.
Na'am.
Kaga idan aka bata abin a lokacin asararsa za ta yi. Amma in ta yi haƙuri lokacin ya cika da Allah yake nufi wata 9, sai a haifi yaro mai cikakken sura wanda kuma zai rayu. Saboda haka duk abin da kaga an maka jinkiri kake buƙata, kaga ba a biya maka buƙata ba, to idan aka baka abin yanzu zaka iya rasa shi. Kamar a baka ne lokacin bai ba, amma idan lokacin ya aka baka sai ka amfani abin, ka more shi, kuma ya kasance abin nan ya tabbata. Saboda akwai hikimomi masu girma a cikin rahama da Allah yake mutanensa idan ya ba su haƙuri. Muminai suka yi haƙuri suka koma ga Allah, suka tabbatar duk abin da za su samu zuciyarsu ta nutsu. Saboda idan zuciyarka ta nutsu baka da matsala. Amma duk ni'imar da kake ciki idan zuciyarka a firgita ce, kana da matsala. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, wannan tsoka ta jikin jiki ita ce komai.
Na'am.
In dai zuciyar nan ta nutsu, kai da Allah ne ya dora maka abin da ya same ka, kai haƙuri, to baka da matsala. Amma ko da akan sama kake yawo, akan tauraro kake yawo, idan dai zuciya tana ganin akwai wata matsala ko akwai wata buƙata da ake nema ba a same ta ba, to wannan sai ka ga duk abin da kake da shi ka rena shi. Shine an ka duba aya baya da Allah ke cewa washkuru li wala takfurun, ku gode min kada ku butulce min. Da yawa mutane da yawa suna da nima da Allah ya musu, amma sai ga suna nema su butulce wa Allah saboda wani abu da bai kai ya kawo ba. Duk halin da kake gani kana ciki na damuwa, akwai wanda bai kai wannan darajar taka ba, akwai wanda shi ma neman wannan darajar taka yake dama shi ne kai. Akwai kisa da ake ba mu na yara, wani mutum ba shi da komai sai bantai.
Na'am.
Sai ji ce gidan sarki ce shi dai a gwanda a yanka shi a kashe shi, shi dai duniyar nan talauci ya ishe shi, ba shi da komai sai wannan bantai din a zo a yanka shi.
Shikenan sarki ce tun da ya ce shi za a yanka shi, gwanda a zo a yanka shi. An zo za a yanka shi kenan, sai wani mutum ya ɗaga hannunsa can bayan mutane ya ce ina da magana.
Na'am.
Aka ce mai magana kai ce to dan Allah shi yana bukin ɗin bantan, idan an yanka shi bantan za a bashi.
Na'am.
Sai mutum ya ce to dan Allah ku ƙyale ni.
Na'am.
Tunda shi ba akwai wanda yake burin ya samu wannan abin nasa. To saboda duk abin da kake ne ka shiga da damuwa, akwai wanda kai burge shi kake a cikin wannan, kai shi kai yake sha'awa da ma zai zama kai shi da ya huta. Na'am.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Hakika dutsen Safa da dutsen Marwa min sha'airillah, suna daga cikin alamomin Allah na addini da ake bautawa Allah da su. Faman hajjal baita, duk wanda ya aikin hajji ya je ɗakin Allah, aw i'tamara, ko kuma ya umra ya je wannan ɗaki ga ziyara, fala junaha alaihi, ba laifi a gare shi an ya tawafa bihima, ya zagaya su. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya aikin lada na tatawwu'i, na ƙarin lada, fa inna Allah shakirun alim. Allah tabbas Allah mai yabawa ne ko masani ne da ayyukan da mutum yi, mutum ba zai asara wannan aiki nasa ba. Wannan aya ta sauka ne saboda farkon musulunci waɗansu daga cikin musulmai ba sa sha'awar su rinka zagaɗa Safa da Marwa, saboda ya kasance tun kafin zuwan musulunci kafirai suna aikin wannan Safa da Marwa, suna zagaya su. To sai suke ganin wannan aiki kamar yayi kama da aikin jahiliya. To shine Allah ya saukar da wannan ayar cewa wanda ya aiki wannan ma alamomi ne na ibada Allah. So haka wanda ya aikin hajji ko ya je umra ba laifi ba ne ba dan ya zaga wannan dutse na Safa da Marwa. Sannan kuma akwai bayan wannan ayar ita kanta sai ta zo da abin da waɗansu mutane, waɗansu malamai suke masa wani fahimta a wancan lokacin, suke ganin kamar ba wajibi ba ne in mutum zai aikin hajji ko umra ya zagaya Safa da Marwa, saboda Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi a kansa ya wannan sa'ayi din tsakanin Safa da Marwa. To saboda Allah ya ce fala junaha alaihi, babu laifi. Ka san aka ce maka abu babu laifi sai ka gani in kai daidai ne, in ma baka yi ba daidai ne. To saboda wannan sai sa waɗansu suka tafi a zuwan cewa ba laifi ba ne ba in mutum yayi, in ma mutum bai ba ba laifi. To sai da hadisi ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wanda zai yi lalle ya je wannan a Safa da Marwa ɗin nan. Kuma na Aisha Allah ya kara da a gare ta take fassarawa Urwa ibn Zubair, take gaya masa cewa ai fala junaha alaihi an yatawafa bihi ma ba yana nufin zabi ba ne ba. Tace da zabi ake nufi sai a ce fala junaha alaihi Allah ya tawafa bihi ma, sai a ce ba laifi idan mutum baya so yi wannan ya bashi. To saboda haka almuhim ita wannan dutsen Safa da Marwa, an san tarihinsa. Tarihinsa shine Hajar baba Annabi Ismail, lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye su a Maka, ta zo tana neman ruwa, shine ta rinka sa'ayi da kan Safa da Marwa, ta je nan gurin ta hau kan dutsen ta dawo, ta har sai ta kai sau bakwai tana neman wannan rijiya ta Zamzam, wanda shi kuma yaro yana ta Annabi Ismail Allah ya kare da a gare shi, aka ce yana ta wato turza kafarsa akan ƙasa har Allah ya fito da wannan ruwa. Ita kuma Safa da Marwa an za a yi ta, manzo Allah ya ce ku fara da abin da Allah ya fara da shi, tunda Allah ya fara faɗar Safa, to sai a fara Safa, sai a fara sa'ayin da kan dutsen Safa, sannan sai a tafi kan Marwa. Akwai waɗansu malamai da suke cewa kamar mace da namiji ne, shi Safa suna ne namiji, wal Marwata ita kuma sunan mace ce. To saboda ka sun faɗi wannan maganar, wannan namiji wannan mace, sai ya kasance a fara da namijin, inda Safa wal Marwata min sha'airillah. Ina ganin a nan za mu dakata saboda kamar isharar lokaci yayi, saboda haka sai mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Allahumma. Amin.
Makaranta qul huwallahu kafa uku. Shi mai wannan masallaci Sheikh Muhammad Rabi, wanda ya gina masallacin Khalifa Ishaq Rabi, Allah ya gafarta masa da iyaye magabaki ɗaya.
Amin.
Da kuma wanda suka gina wannan masallaci da ibada da karatun Qur'ani da salloli su, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarin su.
Amin.
Kuma Allah ya kyautata namu zuwan.
Amin.
Makaranta qul huwallahu kafa uku.
Wallahu.
Makaranta Fatiha da Ayatul Kursi da Ila fi halin da ake ciki a ƙasar nan na damuwa, na lalacewar tattalin arziki da rashin tsaro da tsadar kayan abinci da damuwa kala-kala da take damun mutane da wahala da aka jefa mutane ba gaira ba dalili. Allah ka mana maganin waɗannan musibu.
Amin.
Allah ka kama mana wanda za su gyara mana wannan wahala da muke ciki.
Amin.
Mu kuma Allah ka ba mu damar tsayawa akan hanya kamar daidaiciya dan ya kasance mun fita daga cikin wannan hali da muke ciki na damuwa da tashin hankali.
Amin.
Allah ka mana magani. Fatiha da Ayatul Kursi da Ilafi.
Amin.
Makaranta Falaki da Nasi, sharrin mutum da aljanna, dare da rana, duka abin da muke jin tsoro da abin da ke tayar mana da hankali, Allah ya mana maganin su. Allah ya mana tsakanin da azzalimai. Falaki da Nasi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
آمين.
وآخر الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين. آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.